Mai hankali a duniya kamar wanda kullum yana neman ina ake aikin alkhairi ya yi, ina ake ƙoƙarin taimaka ma addini ya zuba arzikinsa a wurin, ina ake ginin makarantun ne ya taimaka, malami ne ina zai zo ya ba da gudunmuwar nasa ilimi. Jama'a, wanda kaga suna irin waɗannan, Allah ce ula'ika hum ulul albab, mai hankali ne wanda. Jama'a, masu hankali ba waɗanda ke ƙoƙarin tara duniya ba, masu hankali su ne waɗanda suke ƙoƙarin neman abin da zai sa su samu aljanna a ranar tashin alkiyama. Amma don kan mu manta jama'a, da Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu muka zo duniya, kan mu manta mun koma wurin Allah. Idan muka koma a wurin Allah, fa yujazi kullum bi amali, kowa ya yi aiki. To ran da za mu zo mu tsaya a gaban Allah, rannan zai biya kowa game da aikin da ya yi, imma ila najahi wa falahi aw ila kasarin wa tabab. Allah ka kiyaye mu. Imma ka samu aljanna wa imma a koma wannan ɓangare, wa iyazu billah. Duka yana fitowa game da irin aikin da mutum da ka yi a duniya. Masu hankali, masu wayo, masu tunani, bari baka siffansu da alamansu. Idan ka koma a Ali Imrana aya 100 da aya 89, inna fi halqi samawati wal
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Kaga Qur'ani ya kawo alamansu masu hankali. Inna fi khalqi samawati wal ard, jama'a, halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da saɓanin dare da yini, la aya, alama ne, alama ne, amma ba ga kowa ba fa, li ulil albab, ga masu hankali, wanda in ya zauna ya yi tunani halittar sama, halittar ƙasa, ya duba abin da ke kaiwa yake dawowa, sai ya gani wannan wallahi alama ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La aya, alama ne ga masuwa masu hankali. Da malaman aƙida suka ce at-tafakkur tariqu ila al-iman. Idan kaga mutum ya zauna shi kaɗai yayi tagumi, to a ƙarshe sai kaga yana tunani ne, wannan tunanin kuma za ta jawo shi zuwa ga samun imani. Allah sa mu cika da imani. Kan ja ku da dewa. Har wa yau su waɗanda mutane masu hankali, idan ka gangara a Suratul Bakara aya 200 da aya 68, Allah ya ce yu'til hikma.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba ku kabbara. Yu'til hikma man yasha. Da ka samu wani ga karatu amma ba hikima. Za ka samu wani karatun kaɗan ne amma ga hikima. Shi wannan hikima, ina jin ga maluma da suna zaune. Idan aka je ƙasashen Larabawa karatu, ga yana a Sheikh Bashar Bashar, idan ka je za ka samu kulliya daban-daban: kulliyatul hadith, kulliyatul Qur'an, kulliyatul fiqh, kulliya kaza, haka za ka samu kulliya. Amma ban sani ba, don Allah, akwai kulliyatul hikma? Akwai kulliyatul hikma? Babu shi. Wannan wani abu ne kyauta da in Allah ya ga dama a cikin ikonsa da mulkinsa sai ya yagi wannan hikima sai ya baka. Ba kowa ba ne. Haka in aka zo wurin ɓangaren kasuwanci, za ka samu wurin aikin kasuwancinsa yana da hikima. Wani kuma za ka zo ka tarar da shi zamantakewa da iyali akwai hikima. Wani kuma za ka same shi shugaba ne, yana Tafiyar da al'umma a cikin tafiya akwai hikima. To jama'a, wannan ba ana koya ba ne, Allah ke ganin dama ya baka. Annabawa da Allah ya ba su ilimi, ya ba su annabci, ya ba su manzanci, amma sai Allah ya hana su hikima, bai ba su ba. Sai da annabawan da kansu suka roƙi Allah, "Allah, muna roƙonka ka ba mu hikima." Ba ƙaramin aiki ba ne. Sai sa za ka ga wani malami in ya tsaya cikin minti 5 sai ka ga ya amfanar da dukkan al'umma. Allah ya ba shi hikima a wurin magana. Za ka zo ka tarar da wani dattijo, idan ya buɗe baki zai magana, za ka ga maganarsa akwai hikima. Wani dattijo in ya buɗe baki ya magana, ka rantse da Allah yaro da shekara 3 ne, kaca ba daɗi. Saboda mene? Ba hikima cikin lamarin. To inda Allah ce kaga wannan hikima, faman utal hikma faqad utiya khairan kathira wama yazakkaru illa ulul albab. Duk wanda Allah ya baka hikima, Allah ce na baka babban abu. Allah ce amma ba kowa ke fahimtar haka ba sai ulul albab, sai masu hankali. Allah ka sa muna cikin su. Mu koma a cikin suratul Sad aya 28, akwai siffan su daga wurin. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kaga siffar su a cikin suratul Sad aya na 28: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ke gaya wa Annabi Muhammadu, na saukar ma da littafi, shine Qur'ani mai ɗimbin albarka. Me yasa? Liyadabbaru ayatihi. Don Allah jama'a, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab. At-tadabbur, wannan kullum abin da nake gaya wa kaina kenan. Idan muka zo wurin ba sai sa kuke gani ina magana ina tsawa a wurin kabbara. Da malam ya hau kan mimbari, Allahu akbar, an kama kabbara kenan har ya sauka ba amma san me ya ce ba. Wallahi in aka zo wurin baka da abin da Allah ce ba, kitabun anzalnahu ilayk mubarak me liyadabbaru ayatihi. Idan malami ya hau kan mimbari yana wa'azi, jama'a kai shuru kana tadabburin me malam ke faɗa, me malam ya ce, menene malam ke faɗi daga nan ayan Alƙur'ani, menene matsayin wannan aya. Jama'a, bai da ban mamaki kafin a idar da wannan wa'azi ka koma gida ka zama malami mai wa'azi, saboda ka yi tadabbur. Ba zauna da Allahu akbar mani ba da kai nake ba, misali nake yi. Ko ka bari? Allah kiyaye, wai ya bari. A ba da kai nake ba. Yasa jama'a, don Allah, abin da Qur'ani ke so a tadabbur. Ba a tashi wannan wuri, wallahi ka zama malami. Da ya zo ya isa da manzo Allah sai ce, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ma'aikin Allah, na zo ne ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Manzo Allah ya tambaya ina Ibn Mas'ud, sai ya ce gani. Sai ya ce allimuhu mimma allamaka Allah, sanar da shi abin da Allah ya sanar da kai. She Ibn Mas'ud sai ya karanta mai suratul Zalzala. Allah raba ko ka ya karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا
Ibn Mas'ud da ya kai nan zai ƙara ma bakauye, sai ce ya isa. Sai ce Annabi ya ce in karantar da kai, ce naji wannan da ka karantar da ni ya ishe. Sai suka dawo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce mai ya kuka ƙare? Sai ce na karanta mai suratul Zalzala. Nan da ku tsaya da darasi. Sai Ibn Mas'ud ya ce zan ƙara mai wa ya isa. Kafin Annabi ya ce zai ƙara wani magana, wannan bakawai ya fita masallacin manzon Allah yana ya isa, hasbi, hasbi, ya isa, ya isa, har ya tafi yansa. Sahabbai na ƙoƙarin su dawo da shi, Annabi ya ce ku ƙyale shi.